Wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiyar Lamari kashi na 17. A tsakiyar gadon ya hango ta, ta ƙudundune da bargo tana bacci. A bakin gadon ya tsaya yana ƙare mata kallo kafin ya sa hannu ya daki gefen gadon a hankali, amma bata farka ba. Hakan ya sa ya hau janye bargon da ta lulluɓe. Sanyin da ta ji ne ya sa ta sake takurewa, tana ƙoƙarin sake jan bargon, ya riƙe shi tamau. Jin ta kasa ja ne ya sa ta buɗe ido, karaf suka haɗa ido. Cikin ɗaurewar murya ya ce, "Lokacin sallah ya yi." Ɗan miƙewa zaune ta yi, ta kare waje guda, ta ina za ta fara gaya masa cewa ba ta sallah? Tsawon mintuna yana tsaye yana kallon ta har ta fara tsarguwa, hakan ya sa ta miƙe tana ƙudundune kanta da mayafi. Ta shige wata ƙofa da take kyautata zaton shine toilet, hakan ya sa Ammar ya fita yana jin wani abu na yawo a ransa, ba mamaki yana mamakin zamantowarsa matarsa ce. Har ƙarfe 10 na dare yana zaune yana jiran ya ga ta inda za ta ɓullo neman abinci na ji ta shiru, kuma yana hankale da ita tunda ta zo bata ci abinci ba, hakan ya sa ya miƙe don ya je ya ji dalilinta na ƙin cin abinci. Ga mamakinsa a zaune ya ganta ta zuba tagumi hannu bibbiyu da hoton Muniba a hannunta. Gyaran murya ya yi wanda ya sa ta ɗagowar da bata shirya ba. Gintse fuskarsa ya yi yana mazurai, "Menene hujjarki ta ƙin cin abinci? Ko don kina baƙin cikin haɗa ki aure da ni da aka yi shi yasa za ki yi wa kanki horo da yunwa?" Shiru ta yi masa tana sakin ajiyar zuciya. A shawarce ya ce, "Magana fa nake miki, tashi ki je ki ci abinci." Miƙewa ta yi ta kwanta haɗi da furta, "Bana jin yunwa, ka rabu da ni don Allah." Ya yi kasake yana kallon ta. A hankali ya yi taku ya tsaya gabanta. "Ban gane ba kya jin yunwa ba, me kika ci tun zuwanki?" Tun ɗazu kuku ya gama abinci, ki tashi ki je ki ci." Cikin tattausan lafazi ya yi mata kalaman, hakan ya sa ta miƙe ta yi hanyar waje. Shi ma ya bi bayanta. A kan dining ta tarar da abinci kala-kala, duka mara nauyi ne, dama ta san Yaya Ammar baya son abinci mai nauyi musamman da daddare. Faten dankali ta ɗiba kaɗan ta fara sha kamar ba ta so. Yana can kan three-star yana kallon yadda take tura abincin. Ya san a dole take ci don dai ya takura mata ne. Tana gama ci ko minti ɗaya bata yi ba ta miƙe da azama ta shige ɗakin ta fito. Sake komawa ta yi ta kwanta idonta a runtse tana tunanin shafin rayuwarsu, tamkar almara haka take ganin al'amarin. Sai ƙarfe 1n dare sannan barci ya ɗauke ta. Shi kuwa Ammar ko da ya kwanta juyi shi ma kawai yake a gado yana tunanin rayuwarsu da Muniba, rayuwa mai daɗi a bar kwatance. Da asuba wayar Mami ce ta tashe ta, a razane ta ɗauka don mamakin kiran. Cikin ƙasa da murya ta ce, "Hello Mami." Mami cikin karsashi ta ce, "Hello 'yar albarka, ya kwanan baƙunta?" A natse Munira ta ce, "Alhamdulillahi, masha Allah. Kina ji na ko Munira? Don Allah ki zamo mace ta gari, ki ba mara kunya. Ba abin kunya ba ne auren mijin 'yar uwarki, ko da ranta balle babu ranta, kuma ita kanta tana murna da hakan. Za ta so kuma ki bashi kulawa. Duk duniya idan za a tambaye ta wa ta fi so ya auri mijinta bayan mutuwarta, na tabbatar za ta ce ke, kuma ina ga hakan shine abin da ya fi dacewa akan wata ta aure shi. Ta gane sirrin da 'yar uwarki ba za ta so wata mace ta gani ba. Muniba za ta yi farin ciki idan kika so mijin da kika yi masa biyayya da ba shi kulawa kamar yadda take ba shi. Za ta yi murna sosai. Mu ma iyayenki za mu yi alfahari da samun ki 'ya ɗaya tilo da muke da ita yanzu. Don Allah kada ki zuba mana ƙasa a ido." Cikin rawar murya ta yi wannan furucin, alamar kuka ya ci ƙarfinta. Munira tana kuka take faɗin, "Zan yi Momi, zan yi insha Allah, ba zan ba ku kunya ba." Cikin muryan kuka ita ma take magana. Mami ta share hawaye, "Na gode 'yar albarka, na san dama ba za ki bani kunya, Ubangiji ya yi miki albarka." "Amin Mami, na gode." Mami ta kashe wayar cikin matuƙar jin daɗin amincewar ɗiyar tata. A hankali Munira ta zara wayar a kunnenta tana tunanin yadda iyayenta suka ɗora mata abu mai girma. Ya zama kuma dole ta yi biyayya ga iyayenta matuƙar tana son rahamar, tana son rabauta duniya da lahira. Ƙarfe 6 agogon bangon ɗakin ya nuna, haka ya sa ta miƙe ta shiga wanka tsaf ta shirya cikin shaddar ta ja da aka yi wa aiki da baƙin zare. Abinka da farar mace, sosai kayan suka karɓe ta. Ba wani kwalliya ta yi ba don ko foda babu a fuskarta, jikinta a sanyaye yake, amma haka bai hana ta shiga kicin ba a ƙoƙarinta na son faranta ran iyayenta.
Ƙanshin girkin da ya cika harabar gidan ne ya sa shi shigowa da azama bayan dawowarsa daga masallaci. Sosai ƙamshin abincin ya daki hancinsa har ya ji yana da muradin ya san abin da ake girkawa. Hakan ya sa ya ƙarasa ƙofar da za ta sada shi da kicin ɗin. A bakin ƙofa ya tsaya yana kallon yadda take aiki cikin matuƙar gwanancewa tamkar dai Munibansa. Tabbas Mami ta yi farar dabara da ta koyar da 'ya'yanta sarrafa abinci iri-iri, yana matuƙar alfahari da hakan. Sam bata san yana tsaye ba har sai da ta juyo za ta ɗau abu a freezer sannan ta gan cikin matuƙar razana ta yarda wuƙar da take hannunta. Sosai jikinta yake rawa ba tare da ta san dalili ba. Samun kansa yayi da durƙusawa ya ɗau wuƙar, sannan ya kamo santalelen hannunta da sai da ya ji wani yar saboda taushinsa ya danƙa mata wuƙar. "Ba aljani ba ne, Ammar ne, na ga kin firgita tamkar kin ga abin tsoro." Ɗauke kanta ta yi ta furta, "Ina kwana?" Ƙura mata ido ya yi yana kallon yadda bakinta ya motsa wajen furta kalmar ina kwanan. Wani feeling yake ji a ransa. Ganin bai amsa ba ya sa ta sake ce masa, "Ina kwana?" Sai a sannan ya ankare, da sauri ya basar ya furta, "Lafiya lau, ya kwanan baƙunta?" Ta yi ƙasa da kanta kan ta ce, "Alhamdulillah." Daga haka ta juya da niyyar ci gaba da aikin, amma sam ta kasa kataɓus saboda yadda ya yi bake-bake a bayanta. Lura da yayi ta kasa sakewa, hakan ya sa ya saki murmushi ya juya ya fita daga kicin ɗin. Sai a sannan Munira ta samu sukunin ci gaba da aikinta. Bayan ta gama, a dining ta jera abincin, baya falon, hakan ya sa ta koma ɗakinta ta yi kwanciyarta har ƙarfe 9. Yana kwance a kan gadonsa ya ma kasa komawa baccin kamar yadda ya saba. Tunani ne ya cunkushe masa zuciya sai sannan agogo ya buga ƙarfe 9:30. Sannan ya ankara, da sauri ya miƙe don yana da appointment. Wanka ya shiga yi a gurguje ya shirya, wata haɗaɗɗiyar shadda ya saka, ta yi kyau sosai a jikinsa. Ya fito falon tsit, sai dai zabga ƙamshin turaren wuta yake da ta kunna a burner. Ya ƙarewa falon kallo, ba ta nan. A hankali ya saki murmushi, ya rasa me yasa ta canza tamkar ba Munira mai tsananin son sa ba. Ya yi alƙawarin riƙe ta da gaskiya kamar matarsa Muniba, zai koyar da ita yadda za ta dawo da tsantsar soyayyarsa a zuciyarta. Haka ya sa ya ratsa corridor ya shiga ɗakin da sallama. Da sauri ta miƙe daga kwanciyar da take yi. Ya yi kamar bai gane abin da take yi ba. Ya zauna a durowan da ke gefen gadon, cikin wani salo ya ce, "Abincin fa baki bani ba, gashi zan fita." Da sauri ta ce, "Na ajiye a dining." "Na gan shi," shi ma ya faɗa. Hakan ya sa ta ɗago tana kallon sa don neman ƙarin bayani, tunda har ya ce ya gan shi to me yake so, ko kuma dai neman magana yake yi. Kamar ya fahimci tunanin da yake zuciyarta ya miƙe yana miƙa mata hannu, "Oya taso mu je ki bani abinci kamar yadda mace ta gari take ciyar da mijinta." Noƙewa ta yi kamar ba za ta tashi ba, ya ware ido yana kallon ta, "Tun yanzu za mu fara gardama?" Da sauri ta miƙe ya saki murmushi. "Ko ke fa, hakan mace ta gari take, mai ƙoƙarin bin umarnin mijinta ko da ba ta so," ya faɗa yana riƙo mata hannu. Al'amarinsa ya fara ba ta mamaki. A zuciyarta ta fara tunanin maza kenan, da wata ma ya aura haka zai sha sharafinsa. Sai da suka isa dining ya cika ta, ya ja kujera ya zauna, ita kuma ta shiga serving ɗinsa. Ya zauna ita kuma ta shiga serving ɗinsa. "Ya ishe ka?" ta ce tana kallonsa. "Ya ishe mu," shi ma ya faɗa yana jifanta da murmushi. Wata kunya ce ta lulluɓe ta, bata san sanda ta mayar da kanta ƙasa ba. Murmushi ya saki, ba dai kunya ta Munira take ji ba. "Ina tsiwar taki take?" ya faɗa yana kallon ta. Abincinsa ya fara ci ganin zai makara, har ya gama tana zaune a rakuɓe a can kujera, shi kuwa sai satar kallonta yake har ya gama ya ɗau tissue yana goge bakinsa. Kafin ya sunkuyo yana duban ta, "Zan fita neman abinci, amma kafin na dawo ina so ki kori komai daga zuciyarki, ki amsa sunanki na matar Ammar." Cikin wata irin murya ta ce masa, "A dawo lafiya." Yana murmushi ya ce, "Allah ya sa, Maimuni." Ras gabansa ya faɗi tunanin da ya yi da sunan da yake kiran marigayiya Muniba. Da sauri take ƙoƙarin gama komai ganin yamma ta yi, tana so ta amsa sunanta na matar Ammar kamar yadda ya ce. Abinci marar nauyi ta yi masa, jollof na spaghetti, sai pepper soup na kifi, sai kuma ta yi gashin kaza ta haɗa fruit salad, sannan ta gyara gidan ta kunna turaren wuta a burner, sannan ta shiga wanka. Tana fitowa ta murtsike mai ta zura wata atamfa super koriya, ba ta yi kwalliya ba illa man baki da ta shafa a leɓenta. Gefen gado ta koma ta zauna, jin motsinsa da ta yi a gate yana shigowa. Tana jin sa ya shigo yana neman inda take, ta yi bakan.
Iso ɗakin yana, "Ina matan Ammar?" Sosai gabanta yake faɗuwa idan ta ji ya ambace ta da wannan sunar. Har gaban gado ya zo ya tsaya. "Ba kya ji ina kiran ki?" Sake sunkuyar da kanta ta yi, ya sa ɗan yatsa ɗaya ya ɗago kanta. Ta yi saurin lumshe ido, murmushi ya saki haɗi da juyawa bayan ya ja hannunta da ƙarfin gaske da ta miƙe ya yi hanyar falo da ita. Sai da ya isar da ita kan kujera ya zaunar da ita kusa da shi yana murmushi yake cewa, "Ba na son pretending yarinya, idan za ki zage ki nuna min soyayya ki zage, tunda dama na san kina sona ba wani campaign zan yi ba wajen kafa gwamnati na," ya faɗa yana jan karan hancinta. "Tashi mu je mu ci abinci." A hankali take zuba masa abincin yana bin santalelen hannunta da kallo. Cikin zolaya ya ja hannun. "Ya aka yi amarya guda babu ƙunshi?" Ta ɗan harare shi, "Don Allah Yaya Ammar ka bari." Ƙura mata ido yana jin wani feeling, musamman bakinta da ya fi burge shi, daga gani zai yi sulɓi gashi pink colour. Samun kansa ya yi da janyo ta jikinsa ya kai bakinsa cikin nata, gaba ɗaya jikinta ya hau rawa jin baƙon al'amari mai wuyan fassaruwa. Tsawon lokaci kafin ya sake ta. Ya jingina da kujerar dining ɗin yana mayar da numfashi. Tunanin Muniba yake ƙoƙarin kawarwa a zuciyarsa. Jin alamar za ta tafi ya sa shi saurin janyo ta, ya buɗe ido a kasale yana dubanta. Cikin wata irin murya ya ce, "Ina za ki baki bani abincin ba?" Gaba ɗaya a takure take, hakan ya sa jiki na rawa take zuba masa abincin. Har hakan ya yi sanadiyar da ta zuba masa miya a ƙafa. Da sauri ya janye ƙafar yana faɗin, "Me ya faru kike ƙoƙarin ƙona ni?" Ta yi saurin cewa, "I'm sorry, wallahi ban lura ba." Taɓe bakinsa ya yi, "Na lura kin mayar da ni da tamkar dodo yadda kike tsoro na." Bai sake magana ba, yayi kicin kicin da rai yana cin abincin. Tana juyawa za ta tafi ya sake riƙo hannunta ya miƙa mata cokali. "Ba ni a baki." Ta zaro ido, "Babba da kai Yaya Ammar. 'Yar ƙauye, ashe wayewar taki ta ƙarya ce. Allah sarki matata, ba abin da bata min, har goya ni take, ke kuwa da alama tsiwar kawai kika iya. Tarairayar miji ba a iya ba, irin ku ne ake saurin yi muku kishiya," ya faɗa cikin nuna alamar tausaya masa. Tura masa hannu ta yi tana hararsa, "Maza ka yi auren gobe-gobe." Dariya ce ta kubce masa ya shiga ƙyaƙyatawa ba ji ba gani, ganin yadda kishi ya bayyana muraran a fuskarta. Sam mata ba sa son zancen kishiya, idan kana so ka ga tashin hankalin mace ka yi mata zancen kishiya. Ganin yana neman ya raina mata hankali, da sauri ta yi niyyar bar masa wajen, ya yi saurin janta jikinsa yana jefa mata kallo cikin wani salo. Ya lumshe mata ido cikin wani irin murya da ta bayyana sirrin da yake cikin zuciyarsa ya ce, "Ba kya son kishiya ne?" Gaza ba shi amsa ta yi ganin ya kafa wa ƙirjinta ido, da sauri ta fara kiciniyar ƙwacewa. Shi ɗin ma saurin cika ta yi ya jingina kansa a kujera yana mayar da wahalallen murmushi. Sam bai san har a lokacin da akwai matsanancin soyayyar ta a zuciyarsa ba sai yanzu da ya ji ƙirjinsa yana shirin bugawa saboda zallar so da yake ya rufe shi. Jikinsa a sanyaye ta yi hanyar ɗaki, ita kanta zuciyarta kamar ta fito don tsananin bugawar da take yi. Tsawon mintuna ta ɗauka kwance a kan gado, idonta a lumshe tana tunanin al'amarin cikin ranta. Shi kuwa Ammar da ƙyar yake haɗiyar abincin tamkar wadda yake haɗiyar magani. Wani abu ne yake yawo a cikin jininsa, bai san Munira tana zaune daram a zuciyarsa ba har zuwa wannan lokacin, sai yau da ya ji ta a jikinsa. Tabbas soyayya ba ƙarya ba ce. Har tsawon lokaci tana cikin ɗaki a kwance, ta kasa fitowa daga cikin ɗakin har magariba ba ta sani ba. Kunya ce ko menene, abin da ta kasa ganewa kenan. A nan cikin ɗakin ta yi sallah ta zauna tana lazumi, shi ɗin ma da ƙyar ya fita zuwa ɗakinsa ya yi wanka ya tafi masallaci. Yana dawowa ya ji gidan shiru. Tsawon mintuna yana zaune a falon yana jiran ya ga ta inda za ta fito, amma shiru har ƙarfe 8. Don haka ya je masallaci sallar isha'i ya dawo, sannan ya isa ƙofar ɗakinta. Da sallama ya tura ƙofar ya shiga, tana kishingiɗe a kan gado cikin sigar riga da siket English wear. Gashinta ya barbaje ya kwanta lif-lif a kafaɗarta. A ciki ciki ta amsa sallamar wanda bai zama lallai ya ji ba. Ya daɗe a tsaye ba tare da ta ɗago ta kalle shi ba, sarai ya san ta ji shi. Yana daga tsaye yana lumshe ido, gaba ɗaya shigarta ta yau ita ce take fusgarsa. Yanayin surarta ya bayyana sosai a ranar. Ya zauna dab da ita a bakin gado.
Gadon, ba kya ji ne ina magana? Ta ɗan juyo da niyyar ba shi amsa, kawai sai ganinta ta yi a saman cinyarsa. Da sauri ta miƙe zaune. Ammar ya saki murmushi, ya lura tsoronsa ma yarinyar take ji. Miƙewa ya yi, "Tashi mu je ki haɗa min tea na sha. Kofi zalla," ya faɗa yana miƙa mata hannu. Da sauri ta janye ta yi hanyar waje. Ya bi bayanta da kallo, yanayin yadda take tafiya abin burgewa ne tun tana yarinya, balle yanzu da ta zama babbar mace. Kicin ɗin ya sake binta, al'amarin ya fara bata dariya ganin yadda yake bibiyanta ya kasa ɗauke kansa a kanta. Maza kenan, san al'amuransu babu tabbas, ji shi dai kamar matarsa ta shekara da mutuwa yake shirin maye gurbinta da wata. A butar shayi ta juye shayin da ya sha ganyen na'ana'a da kayan ƙamshi da ta saka. A jikin show glass ɗin da za ta ɗau cup ɗin tangaran yake, don haka ta ƙarasa wajen da niyyar ɗauka. Ta gefensa ta tsaya tana magana da wani salo, "Zan ɗau abu." Ƙura mata ido ya yi ba tare da ya yi magana ba. Ba ta yi aune ba sai ji ta yi ya ja ta jikinsa cikin wani salo. Karatu ka ƙarasa da kanka, al'amarin mai girma ne. Bayan wata 5 tuni komai ya daidaita a tsakaninsu. Ammar da Munira soyayya ce zalla suke gudanarwa a tsakaninsu, al'amarin da ya dinga bawa mutane sha'awa. Tabbas haka ne, Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce rabon wani, littafi mai zuwa, shi ke kashe wani. Munira ɗauke da cikinta ɗan wata 4 ya fara bayyana, daga yanayinta ta yi ɓulɓul da ita, ta yi jajir da ita. Yau ma a tunzure ta tashi, lamarin mai ciki kenan, wani lokaci takan tashi zuciya a hasale, balle ranar dama gwarzon nata ne ya taɓo ta don ya ƙeƙashe ƙasa ba za ta je bikin aminiyarta ba, Aisha ƙanwarsa da za ta auri Munir da su Mama. Hakan ya sa yau ko breakfast ba ta yi masa ba, shi ma bai damu ba. Haɗa da kansa ya yi gaba, don shi ba zai amince ta je bikin Munir ba balle da ciki a jikinta. 'Yan maza kenan, kishi. Tun yamman ranar ta yi wanka ta shirya tsaf cikin sigar da ya fi so ya ganta da shi, English wear. Wando ta sa da riga kofi. Ta yi kyau sosai duk da cikinta da ya ɗan tasa, sai dai sam fuskarta babu annuri ko kaɗan, tsagwaron rikici ne a cikinta. Ta haɗu ta kame a kan kujera. A hannunta tana buga chatting, tana jin hon ɗinsa, amma sam bata yi ƙoƙarin tashi kamar yadda ta saba ba, har zuwa sanda ya shigo da leda a hannunsa ta yi burus da shi tamkar bata gan shi ba, babu ɗan hugging ɗin da ta saba. Murmushi ya saki don ya san dalilin rigimarta. Zama ya yi a gefenta dab da ita yana shaƙar daddaɗan ƙamshin turarenta. Da sauri Muniban ta ɗauke kai, ya sa hannu ya janyo ta jikinsa, cikin wani salo yake bi da ita aniyarsa ta son ya kawar da ɓacin ran da take ciki. Da ƙarfi take ƙoƙarin zamewa amma ta kasa, har ta haƙura ta yi lamo kamar ruwa ya ci sa, sai da ya gaji don kansa sannan ya janyo ta yana murmushi yake shafa cikinta. Da ajiyar baby Muniba ta a nan kike son ki tafi ki wahalar min da ita? Kin san irin son da nake yi wa yarinyar nan tun kafin ta zo, amma kike son wahalar da ita? Ya ja hancinta, ko duniya ta zo ba zan yafe wa duk wanda ya dokar min Muniba ta ba, ko da hakan na nufin ke ce. Shiru ta yi masa tana murmushin ƙasan kumatu. Ya miƙe haɗi da cewa, "Oya mu je ki yi dutyn ki. Kin zauna kina wani tunanin banza." Babu musu ta bi bayansa don haɗa masa ruwan wanka. Haka tana ji tana gani aka yi biki aka gama, Ammar ya hana ta zuwa, wai idan ta haihu ta je ganin ɗaki. Sai dai ta aika wa da Aisha gudunmawa ta a zo a gani. Bayan wata 4. Fuskarsa fal da fara'a ya fito daga ɗakin karɓar haihuwa, bakinsa kamar zai yage don tsananin murna, ba don komai sai don burinsa ya cika, Munira ta santalo masa 'ya mace, yadda yake da burin ya mayar mata da sunan Muniba. Momi yake miƙa wa 'yar yana faɗin, "Ki ga ikon Allah Momi, 'yar nan kamar ta ɗaya da Muniba, kamar 'yarta." Cikin mamaki Momi take ƙarewa 'yar kallo, tabbas Ammar bai yi ƙarya ba, Allah ya dawo musu da kwafi ɗin Muniba. Wani iko sai Allah, tabbas al'amarin Ubangiji mai girma ne, duk wanda ya zo sai ya faɗi tsananin kamar jaririyar da marigayiya. Mami har haɗa hotonsu ta yi da na marigayiya tana jaririya, kwabo da kwabo babu wani bambanci. Soyayyar yarinyar ya shiga zukatan kowa saboda wacce ta ci sunanta. Haka al'amarin yake, sai dai mu ce Allah ya raya Muniba. Mahaddaciyar Alƙur'ani ce, abin nufi 'yar marubuciyar. Ranar suna aka yi taro na bajinta, daga baya aka yi wa marigayiya addu'a, taro ya watse cikin farin ciki da walwala.
Mai saurare, laifin daɗi ƙarewa. A yau muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Gaskiyar Lamari na marubuciya Nazifa Sabo Nashe. Dukan godiya ya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna godiya ga 'yan uwa da abokanan arziki da suka bamu lokacinsu. To, muna fatan za ku ci gaba da danna mana subscribe, za kuma ku danna ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.